Talauci na rayu a cikin shi da girma a cikin shi, sannan kuma in dawwama a cikin talauci ba zai yiwu ba wallahi.
Za ku ki nadama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ubanki ma tuwon ya ci ya girma ballantana ke.
A jira ni kawai. Ai abun bai zo ba tukuna.
Halima, kanki dai kuwa?
Ana ta zargin dukiya da wata irin kangara ta rashin jin maganar kowa face mai ita.
A yi min aure. Shin kina so na ne da gaske ko kuma nutso nake da malafa kina kallo na?
Budurwar wawa.
Ai kai ma ka sani, ko na rasa mijin aure wallahi babu abin da zan yi da kai.
Dogon guri gami da gajeren tunani irin na 'yan matan yau duk sun tabbata lahu a gare ta. Budurwar wawa. Budurwar wawa daga kamfanin AA Kabuga Productions. Budurwar wawa.
Ba ka tashi cewa ba ni da hankali ba sai da na ɗauko zancen aure. Sai da na ɗauko zan raya sunnar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan na cika mara hankali a wajenka. To duk abin da ba daduro zan yi ba, ba mai hana ni a duniyar nan sai Ubangiji.
Ɗaura ma aure ni da kai shake ka fasa za ka ta inda za ka fito. Idan har wayewar gari ina nan.
Budurwar wawa.
Ka so san miki na ga kamar tsumma a cikin randa. Daɗi na fasaha dan na koya sai ya fi mai gada. Makulin mota shi yana kofato ana zancen ganda. Takara riƙe hada.
Mai zance.
Karni kuskunda.
Mai zance.
Na tsaftace harshe waƙa ban saka ya san shi.
Mai zance. Dokin sa zan rawa ya wuce mai sanda. Mai wake in zai yi kalami za ku ji zaurance. Ga Isa na aya gida yau ina wasan yan kalace.
Sassaka tsara suka daga sai kun gamji yana tofo. Sai ka sassaka sautin sauya salo sabon karnin ka kafo. Sanya suka ta saki sakamako sakar ma'arin ka kufo. Bana mai maici.
Mai zance.
Ya rago na azanci.
Mai zance.
Mai raina kaɗan mai raina kaɗan shi ke gwada yin ƙwace.
Budurwar wawa. Jaruman shirin Ado Isa Gwanja, Maryam Yahaya, Hajara Usman, Ladi Muhammad, Zakiya Buki Budiri, Tijjani Asase da dai sauran jarumai. Budurwar wawa, tsara labari Abba Harara, shiryawa Hambali Sani, mataimakin mai ba da umarni Abubakar AS Mada, jagororin shiri Ali Wazmi tare da Bello Suleiman Dan Hausa, ɗaukar nauyi Hamisu Injiniya, labari da kuma ba da umarni Abdulhamid Abdulkadir Dan Jimmai Kabuga.
Akwai wani mutumi ɗan kimanin shekara 53. To. Umma, mutumin ne yana da budurwar zuci.
Baban Binta. Ina zuwa, kiran sallah ne.
Budurwar wawa.
Ai da zan shiga sai na hango ka.
To bismillah ga kujera.
Ba zama ne ka ba. Ba zama ba ne ya kawo. Abin da ya kawo ni ba zama ne ya kawo ni ba. Na zo ne in shaida maka cewar ni na fi ƙarfin in riƙa yawo a cikin unguwa ana nuna ni a matsayin ɗan uwan wanda yake da kuɗi, wanda Allah ya rufa asiri. Yanzu kamar ka yanda Allah ya rufa maka asiri, amma ni ka banna a cikin ƙangin kakana kai.
Yanzu wannan sutura take ba zai hankali.
To, ai riga ce. Ya kamata a ce abin ya tsaya iya riga? Ka ga fa, kai fa ga ka cikin katon gida. Abinci wannan aka zo aka jera ma akan tebur sai wanda ka zaba. Ni ko ka banna a cikin ɗan gida tsurut sai ka ce ina cikin kabari. Abincin nan da muke ci a gidanmu kawai cinsa muke dan kar mu mutu. Ga mace ka aje a gida jajawur da ita. Ko wuta aka ɗauke sai ka lalubo ta saboda haskenta. Amma ni an bani da mace baki kyaran.
Amma in ka duba lamarin Ubangiji shi yake zaɓa wa kowane ɗan adam rayuwarsa. Wani a yau shi da hannu, wani ma babu hannu, wani kuma a yi shi yana fitowa duniya a ɗauke ransa. Wani sai ya tsufa, wani a bar shi da babu, wani a bashi. Haka Allah yake raba kowa, yake bashi yadda yake so. Amma ina ganin cewar kuma idan har ba a gode ba, bai kamata a iya ƙoƙarin da nake kuma a ce kai zaka zo kai min wani alƙawarin ba.
Sagir, ni ba wa'azi na zo kai min ba. Na zo ne in gaya ma bukatata. Ka yi min kawai in wuce.
Me kake so a yi?
Alhamdulillah, to yanzu ka zo wajen.
Abin da nake so nake a nemi fili kamar fegi 4 a kewaye shi da katanga, a sa irin wannan wayoyin duk da kasa. A mun katon gida a ciki, kuma a mun bene. A mun bene wanda in na hau zan riƙa ganin duk wanda ya shigo unguwar zan riƙa ganin shi. Sannan tunda dai ni yanzu na san na ce ka nemo mace fara ni ma aura min za a samu matsala, to a nemi fijo mota, katuwar fijo irin wannan 406 din wacce ma'aikata suke hawa, a sani a ciki. Sannan duk wata kuma a san nawa za a riƙa bani saboda yau da gobe. Duk bayan an yi wannan, dama ina da wata damuwa ƙwaya ɗaya. Ni irin jarin da ka ɗauka ka bani, ni na fi ƙarfin wannan jarin. An ɗau jari an bani sai ka ce agwagi zan riƙa siyowa ina kasawa. Saboda haka jari nake so a nemo jari mai ƙwari a bani. Wannan shine buƙatata.
To ba komai zan yi.
Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. To ko kai ba, ai in shiga mota in fito daga katon gida ana kallo na, ana nuna na ana cewa ga yayan Sagir nan. Kai kanka abin alfahari ne a wajenka, amma ka ban da tsohon babur yana nema ya kashe ni. Mashin ɗin nan gashi nan yau kwanansa 3 ma komai babu.
Idan ma ka ce za a masa.
Kullum sai na canza ma babur ɗin fulogi. Sannan kuma ita fice in aka siyo ta, ba na so in hau duk inda na shiga a riƙa kallo na, a sa mata wannan bakin abin, sai in na buɗe ƙofa ko an sauke gilas shine za a gani. Wancan gini kuma bayan an min ɗan katon gidan a tsakiya, a mun yan rumfa ta shaƙatawa da ɗan ɗaki da ban ɗaki. Ni ban ce ka ɗauko mai gadi ba, zan iya zuwa ƙauye na san wanda zan ɗauko. Allah ya sa ka fahimta.
Eh, na gane kuma zan yi.
Alhamdulillah. Allah ya ba albarka. Allah ya ba albarka.
Yanzu ma ya kawo ka?
Ai na ji daɗin wannan magana taka, saboda ya kamata ka tuna baya na sha wahala. Baba Allah ya ji kanshi ni yake ɗauka a jaki faɗo ya kama ne mai da ni, haka muke ta neman kuɗi. Ni karatun ne ba a bari na yi ba, amma kai da kai karatu ka zo birni ka samu dama, kuma ni sai zauna ina shan wahala. Yo a me zan to? Ƙafata na tako. Kai fa na gaya maka mashin ɗin nan yau tun shekaran jiya ba mai a cikinsa. Kuma yanzu gashi da na zo da shi ɗin ma dare yayi domin gulab ɗin ya mutu. Fulogi na canza na safe na dare ma na da yamma ma yana canza wani. Shi kansa sardin ya tsatsage in ka zauna kamar mai tsohon basa.
Sai ka sama. Kuma na har sindin mashin ɗin ma ina ganin kana za a sa.
Ka bani gob ka ce in riƙa yawo da ita inda na tsaya ana cewa ina takardun haya. Ni na fi ƙarfin a kallon a ce ina haya da mota. Ka sai mun fijo ko osis kuma a sa mata wannan bakin abin da ake sawa. Yanda sai na buɗe ko na sauke. Sai ki gani kuma. In bakin sa kwado ina za ki je ba tare da kin gaya ba.
Gidan maza da
Yau kuwa. Lafiya wani abu ne fara gidan?
Yau ba ranar da zan tambaye ka ba ne, dan ni zan tafi gidanmu ne kawai.
Gidan ku za ki tafi wani abu aka yi? Ba sani ba. An samu matsala ne?
Ni kawai na yanke zama da kai ne, domin ni na gaji da zama haƙuri a matsayin wacce take auren dan uwan Alhaji Sagiru Kari, kullum ina cikin gidan nan sai dai zaman haƙuri, gaskiya ni na gaji.
Kai, kai, haba, haba. Wai, adalci ne zan kai ki gaya. To kin ga. Yau zan same shi duk abin da za mu yi ta. Za mu yi ta ta ƙare yau ɗin nan dai.
Ni fa na yanke hukuncin tafiya gaskiya, babu abin da zai hana ni na tafi gaskiya.
Haba, haba masoyata, yi haƙuri. In dai akan wannan ne, ki bani dama ta ƙarshe. Ni fa gaya miki, in na rasa ki, wallahi ba ƙaramar asara ne ba. In na rasa ki zan shiga wani mummunan hali. Ki bani, ki yi haƙuri, ki bani wannan damar, ki ga yadda za mu yi. Ba dai daɗi ke so ki ci ba? Kina so ki warwasa ko? Ki yi bishasha ko? To lokaci yayi. A kanki, wallahi ba abin da ba zan ba. Kawo wannan. Haba masoyata. Dan dara mana. Na san tunan da na rasa ki. Na san zan wahala da zan yi.
Sai da aka madara suna cikin masifa wallahi. La ilaha illallah. Tun da aka ban dala wallahi suna cikin masifa wallahi. La ilaha illallah. Hasbunallah. Buga shi a sama. La ilaha illallah. Sai da aka ban dala suna cikin masifa wallahi. Wallahi tun da aka ban dala suna cikin masifa wallahi. La ilaha illallah. Kawo ka zalunce ni.
Ka gani?
Na ganka mana kawo.
A ina baka gani ba.
Na ga shiga ka kawo.
Ka ga fita?
Na ga fita ka kuma wallahi.
Baka gani ba, ba ga na shiga ba
Na ga shigan ka, na ga fita ka kawo wallahi.
Kai me yasa dan kauye ne?
Na gaske ma kuwa.
Kai ba a san da kai.
Sai da kuma nawa kawo. Allah ya sa kawo. Na ga shigan ka, na ga fitar ka. Kawo, a kusa kuma nawa ake.
Saukokun Sajan sai a stand by a kanta. Wannan da sun da shi. Oga ga kulkin ya share gargaza sosai. No problem. Yawa.
Gaskiya wannan abun banda ƙarfin bindiga na ba zai.
Ka gani katin nan?
Wallahi duk To.
Shut up! Kai ka hannunka.
Ba abun da ba zan faɗa wallahi. Duk abun da na sani sai na faɗa.
Shut up, my friend.
A ina ka maka yi. Wallahi zan faɗa.
Give your hand.
Wallahi zan yi bayani. La ilaha illallah. Ba taɓa jin zan zoben nan wallahi.
Shut up, I said shut up!
To.
Man Kabir, ka shirya gaya mana gaskiya ko ku sai jikinka ya laushi?
In ba zai faɗa ba sai in faɗa ma ni. Wallahi.
I said shut up!
To.
In na baka shawara za ka bi?
Da gudu ma kuwa.
To mu shiga ɗaki.
Bari in ga.
Ya haƙuri kofin tun da ba su nan, ka san mata su suka san inda suke a jakansu.
Wani na ce yaya labarin maganar da muka yi ne?
Ya tana nan. Ka san duk abin da zan yi account ne zai wuce naira miliyan 1 sai lauya ya sani ko da ku kyauta zan yi. Saboda yanayi na rayuwa. Eh, amma ina ganin wannan ba abin damuwa ba ne. Ai yana nan za a yi. Da na lissafi ya kai wajen miliyan 1.600 abin da za a kashe. Shi ne dalili.
Ai, banda abinka. Shi kenan dai kawai. Kana jin daɗin lemon nan.
A da gaske ne. A yi katan-katan ake shi ne ake kaya shi katan-katan. Ita kanta ta san in ba wannan lema akwai matsala.
Ko an zai tafi lahira yana tafiya a nutsa, amma kai kana ta wata.
Ka fito?
Ka ga shigowa ta ko?
Na ga shiganka kuma gashi na ga fitowanka yanzu.
Au, ka ga fitowa ta yanzu?
Kwarai kuwa.
To zan fita.
Na ga alama ai.
Amma abin da nake so da kai sallau. Kana ji na da kyau?
Ina jin ka yaya.
Wato na daɗe ina tausayin ka.
Na sani. Yaya duk mutum da yake gadi abin tausayi ne. Na sani kana tausayi na. Na sani.
Ni kaina in banta wannan yaron na tashi tsaye a kan shi, da ni ma irin ka zan zama.
Ka gani ko? Ka gani ko?
Ita kuma rayuwa har abada tana neman abokin tafiya.
Gaskiya ne.
Yanzu dai kaga shigowa ta.
Na ga shiganka kuma gashi na ga fitowanka yanzu.
To shi yasa ita rayuwa take neman abokin tafiya.
Gaskiya ne. Shi yasa ma ake yin aure.
Ka dai ga shiga ta.
Na ga shigarka.
Ka ga fitowa ta?
Kuma na ga fitowarka yanzu.
To. Ina sallau.
Gani nan yaya.
Shi wannan dan uwa nawa tunda kuke da shi ya taba baka dunkulallen kuɗi abin da ya kai 50,000 ko 100?
Yaya! 50,000 ko 100? To ni kuma zai sa yawan 50,000 ko 100? Ai ni tsakanin da shi ɗauki naira 10,000 in dai ba albashi na ba, a bani naira 1,000 a ce in je kasuwar Tarauni in jefa ne. Eh.
Na Sallau.
Gani nan yaya. Me wannan?
Kai baka san dala ba?
Yaya. To ni mai an dala yaya.
Yau dalili yayi dalilin da za ta sadu da kai.
Haba yaya, me ne maka yaya? Dalan nan fa akan ta nake ji a rediyo a ɗaure mutane. Sannan yanzu ka ɗan dala, me ne maka yaya?
Kaga, saurara ka ji. Ita dalar da ka ji ana ɗaura mutane a kanta wannan ba irin ta bace. Wannan ɗan uwana ya kai ya kawo ba dare ba rana ya tara su. Duk lokacin da yake bani ni kuma na san irin adan da nake musu. Kana ji na?
To, a'a yaya, kaka ja min bala'i yaya, Allah.
So da ka karɓa. Kan na ce ka a
To, yaya.
duk lokacin da kake son ka canza ka gaya mu.
Eh.
Kaga wannan duk ƙwaya ɗaya a an cuce ka za a baka naira 45,000.
Eh. Duk kwa ɗaya.
Duk ƙwaya ɗaya yanzu.
La ha'i. Yaya, da Allah kaka ja min bala'i yaya.
Kaga 45,000 sau huɗu sai ka lissafa.
Eh. So huɗu. Yaya. To yanzu yaya ni wannan yaran yanzu. Yaya.
Kai, Sallau.
Na'am yaya.
Sallau.
Yaya.
Ka samu nisa na ba kuɗin nan?
A'a.
So nake yanda na shigo ka ga shiga ta.
Eh.
To ka koma ma baka ga shiga ta ba bare ka ga fitata. Ka ja bakinka ka yi gum.
Eh, na yi gum. Na yi gum yaya.
Ka adana ta.
Bari ma daga can ciki zan saka ma.
Yawwa. Sallau.
Yaya.
Ka ga shiga ta?
Ban ga shiganka ba.
Ka ga fitowa ta?
Ai ban gani ba yanzu.
Wanda bai ga shigar ka ba, ba kwa zai ga fitowar ka ba.
Eh. Eh, haka ne yaya.
Ka ja baki ka yi gum.
Na yi gum.
Yawwa. Ka ci kuma hankali kwance akwai ƙari.
Na tunda zan neme ka yaya.
Alhamdulillah. Allah mun gode ma.
Mai gida? Saura kwana 5, ƙaninka ya cika kwana 40 da rasuwansa. Ya kamata ana yin sadaka, ka tayar da maganan gado, a fitar da tumuni, a baka naka rabon gadon.
Kin san ni har na ma manta? Haka ne fa.
Ta yaya zan manta? Domin na matsu na ga mun shiga cikin daula.
Ai kwantar da hankalinki. Yau ana yin 40 gobe zan tada batun maganar gado. A cire tumunan a baiwa ita matar tashi, ni kuma raguwar in yi habzi da abin da za.
Har na fara hangena a cikin gidan nan. Waye ga Hajiya kan
Ta Alhaji Kabiru Kwari ba? Ai bari in gaya miki. Ina shiga cikin wannan daular. Duk wanda ya sake gani na ko a masallaci ko a titi ya kira ni Kabiru. Tsirara haka, zai ka ce min Kabiru, to za ka ji ka asar. Wallahi, zaman lafiya ka kawai ka kira ni Alhaji Kabiru. Kwari, Kwari dole. Ina bin layi yara su ce Alhaji Kabiru ce Kwari, ce Kwari dole. Ah! Ni ma je in samu wani ɓangare in gina katon gidaje duk in tashi wannan yan rumfunan. Kin san da mutum ya yi kuɗi haka yake a Kwari. Kana yin kuɗi a lungu sai ka fito duk ka fatali da rumfunan mutane ka gina gida.
Wannan hakan yake.
Allah! Kin san kana yin kuɗi a garin nan, kana yin kuɗi to shiga Kwari. Ka samu irin 'yan hanyoyin nan da inda suka zuba 'yan tebura ka buge. Kawai ka tashi katon gini. Kana can kana fanka na kaɗa da AC a gefe sai kawai kana buɗe rediyo sai ka ji an ce labari ɗumi-ɗuminsa. Shi ma ya dirfafa Kwari. Sai ki ji shi kawai sai ki ji akan gininka. To ya za ka yi? A? Suna cewa kana bacci to wa lokacin kawai ni kuma zan kwanci. Allah wallahi.
Haka ne Alhaji.
Ai shi yasa idan Allah ya ma arziki to kar ka riga kallon na saman ka, riga kallon na ƙasan ka. Lokacin da ka tausaya musu to lokacin kai ma za a tausaya ma. Shi yasa nake son in shiga yanzu ba zan ce komai ba tukun sai kuɗin sun zo. Eh, sai kuɗin sun zo sannan zan bayyana ko ni wane ne. Alhaji Kabiru Kwari, Kwari dole. Banza yake. Ni za a raina wa hankali? Ni za a raina wayo? Da can ba a ce yarinyar tana ciki ba, sai yanzu za a mun zancen wata za a kawo takarda a ce tana ciki?
To ta nemi inda ta samu wannan cikin, amma ba cikin ɗan uwana ba ne ba.
Wallahi wallahi wannan cikin halak ne, don ku na ɗan halak ne.
Yaya Kabir, wannan cikin halak ne. Tun ƙaninka yana raye, ni nake zuwa yin treating ɗinta a gida. Kuma takardunsa na receipting da na asibiti duk yana hannun lauyansa.
Tabbas kuwa. Ina da
Kuma ka yarda da haka?
Kan dai ya sani. Abin nan ba kina gani har da lauya a ciki.
Lallai amma sun ma raina maka hankali. Sun mayar da kai wani sususu wanda bai san abin da yake yi ba. Watakan su sun haɗe maka kai, kuma ka yarda ka ɗebo jiki ka dawo mana gidan nan? Haba Alhaji.
Kinga, Kande, bari in gaya miki gaskiya, kin ga wannan abun? Ba ni da wata ƙwaƙwaran hujja. Su sun fi ni shaida, sun fi ni hujjoji ƙwarara wanda duk inda aka shiga za su iya kada ni. Kawai dai inda wata hanyar dai sai dai mu yi tunani, amma ba wannan ba.
Abin takaici yanzu ma mu ba mu san me take da cikin cikin ta ba, namiji ne na mace ne ba wanda ya sani.
Ni na sani, domin ko na ga takardar zuwanta wajen likita. Abin da aka rubuta za ta haifa namiji ne. Kin kusan tana haifan namiji wanda la bani da ita a ciki, ba ni ba cin gadon wani dan uwan nawa. Kin ga kuwa ai ni aka yi cikin. Wallahi ni aka yi cikin.
Kabiru, aikinmu ya wargaje kenan.
Dan iska ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni wallahi ke ce ba na so ki bar gidan nan wallahi. Wallahi tallahi ba na so ki bar gidan nan. Wallahi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wace ce? Ke har kina da ƙwarin gwiwan da zaki shigo gidana? Da ke da wannan cikin? Cikin shege? Cikin zina? Har kina da ƙarfin da zaki shigo? Da ƙwarin gwiwan da zaki shigo cikin gidana? To bari ki ji in gaya maki. Wallahi tallahi idan kika saki kika yi wasa da ni, sai na kashe ki, kuma he na kashe jaririn da ke cikin cikin ki. In kashe ku gaba ɗaya.
Namiji zaki. Ina zaune a gida na rasa wanda zai ɗebe min ki. Ana son gidan. Baki isa ba, ke kin isa ki daga hannu ki mare ni? Dan na shigo cikin gidanki? Sannan bari in gaya miki wannan ɗan da kike gani ba cikin shege ba ne, ɗan halak ne. Kuma bari in gaya miki babu uwar da za ta bari tana raye a taɓa ɗanta ko kuma ɗan da ke cikin cikinta. Ke kin